Ɗazu muke magana da wani bawan Allah, yana mun tambaya cikin wata mas'ala na fiqhu. Muke fira cewan al'umman musulmi yanzu, malaman musulunci a wannan zamanin sun yi ijma'i cewan haramun ne idan ka zo ka sami mutane akan wata mazhaba wacce wannan mazhaban addini ya yadda da ita. Wata abin da ake nufi, tana cikin mazhaban da suke mazhabu ahli sunna, kamar misali Hanafiya ne, ko a'a Malikiya ne, ko Shafi'iyya ne, ko Hanbaliya ne, ko Thauriya ne, ko Zaidiya ne, ko Ja'fariya ne, duk wata dai mazhaba wanda ahlus sunna wal jama'a sun yarda da shi. Na ce Ja'fariya, zai wasu ce a kaza ya Ja'fariya. Ja'fariya ta fiqhu nake magana, ba Ja'fariya ta aqida ba. Ja'fariya ta aqida, masu zagin a Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, wanda suka ɗauki addinin su ba zai cika ba sai sun la'anci Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, wannan su suka fi cancantar la'ana akan Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman. Amma Ja'fariya mazhaba ta fiqhu, wannan mazhaba ce mai ƙarfi, ingantacciya, wanda ba ta gaza mazhaban Malikiya ba, domin ma'abucinta ya ma fi Imamu Malik a ilimi. Mu'assisin mazhaban ya ma fi Imamu Malik ilimi, shine Ja'faru Sadiq, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ɗaya ne ma daga cikin malaman Imamu Malik. To wannan a mazhaba na fiqh kenan. Amma mazhaba ta aqida, wancan batacciyar aqida ce, al-aqidal imamiyya, wanda jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bura'un ne, ba koyarwan su ba ne wannan. Kawai mutane ne wanda suka lassaka kansu da su, suka kirkiri wannan abin, suka mai da shi addini. Addinin su ba zai cika ba sai sun la'anci Sayyidina Abubakar, sun la'anci Sayyidina Umar, sun la'anci Sayyidina Uthman, sun la'anci Sayyidatuna Aisha, sun la'anci Sayyidatuna Hafsa. Wannan ba addini ba ne, wannan ba addini ba ne. Addinin la'anan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya masu damanan aljanna. To ala kulli halin, duk ɗaya daga cikin wancan mazahib ɗin, in ka sami mutane a kai, to haramun ne yanke ka zo masu da wata fatawa saɓanin abin da suke kai. Malamai sun yi ijma'i akan wannan. Malaman Majalisul Alami li Ulama'il Umma, mai watan babban majalisar malaman musulunci, sun zauna sun yi ijma'i. Ka san kuma abin da ake nufi da malamai su yi ijma'i, fita daga wannan ijma'in saɓan Allah ne. To malamai sun zauna sun yi ijma'i akan cewa tun da dai waɗannan mazahib ɗin na ahlus sunna ne, to laifi ne a zo a tashe su akan abin da suke kai. Wannan kuma shi yasa mutanen Maghrib suke cikin zaman lafiya, mutanen ƙasar Morocco suke cikin zaman lafiya, don su da suka zaɓi kira'an Warshu, suka tambaya, shin wannan kira'an Warshin ingantacciyar kira'a ce daga cikin kira'o'in Alkur'ani? Aka yadda ingantacciya ce. Suka ce to kar wanda ya zo masu da wata kira'a ba Warshu ba, kar ma a raba masa hankali. Duk wanda zai karatun Qur'ani yayi Warshu, tunda dai ya inganta daga wajen manzo Allah, kar a yi musu kowanne. In za a koyar da sauran, ba laifi a koyar a makaranta, amma a wajen ibada, dan ma kar a raba hankalin wanda ba su da ilimi, kar a yi masu wani karatu da wata kira'a daban. Suka tambaya, fiqhun malikiyan nan fiqhun mazhaban ahlus sunna ne wal jama'a ingantacce yardajje? Aka yadda haka ne. Suka ce to kar wanda ya shigo masu da wata mazhaba daban, a zauna a malikiyan kadai. A aƙida suka ce Ash'ariya an yadda mazhaban ahlus sunna ne? Aka ce an yadda. Suka ce kar a zo masu da wata. Har rubutunsu da suke yi, alkhatul maghribi ɗin nan, ba su yadda ai masu wani rubutu. Za ka yi rubutu, ka rubuta masu kan mai ruwa, kai masu ɗigo biyu a sama, ba su san shi ba, ba su san shi ba. Dole kai masu wancan wanda suka sani, shi kadai suka sani. In kai rubutu da wannan, in ka kawo ofishi, ai ba za a yi itimadin shi ba, za a mayar maka da abinka, ba san abin da ka rubuto ba. Sai suka zauna lafiya, ba wani tayyar, ba wata fitina da take damun su. Duk fitina sun damu ƙasashen duniya yanzu na musulunci, ban da su. To sun rufe ƙofofin fitinan ta inda za su shigo. Ba su ba da daman wani ya tashi ya wa'azi ya ce mutane kan bata suke, sai an yi kaza, wannan ya ce kaza, shikenan sai a koma da gardama kan kunuti ko jalsatul istiraha ko sadru da qabdu, sai a koma ɗaukan makami. To ba su bar kofan wannan ba.